بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litinin. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah dai mun haɗu kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan lamba 21 layin Alhaji Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya a Kaduna, New Millennium City da ke cikin jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Bakara, wanda mun tuke aya ta 120 da nawa ne?
Tara.
20 da 200. To, yo Allah. Sai haƙuri. Kila dai har mu gama sura haka za ku yi ta lallabawa da ni. Aya ta 229 ne ko?
Na'am.
Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka faɗa, za mu karkare kafin nan, amma akwai wata takarda da aka miƙo yanzu. Abinda ta ƙunsa shine: Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin, Allah ya ƙara mana baki ɗaya. Yake cewa, malam, shin daidai ne mutum yana karatun Alƙur'ani ya lankwasa, ma'ana folding pages ɗin? Ma'ana kamar mutum yana karatu ya tsaya a wani wuri da yake so ya tuna, in ya zo sai ya lankwasa ya kalmasa wannan shafin saboda ya gane inda ya tsaya. Ko shakka babu wannan munana ladabi ne ga littafin Allah. Bai dace ba mutum ya aikata haka ɗin. Babba abin da ya kamata shine samu wani alama wanda zai iya sawa idan har ba zai tuna ba. Ko in ƙur'anin mai zare ne, akwai wanda ke da zare da zaka jawo ka sa alama. Wannan in littafin ƙur'anin bai da shi, in za ka iya musanya ƙur'ani ka samu wancan, to tunda la'alla kana da yawan mantuwa ba za ka iya tuna ina ka tsaya ba. Idan kuma hakan bai samu ba, to ka samu wani abu wanda yake mai tsarki ne shi ka yi amfani da shi, kamar wani fellen takarda wanda babu rubutu a cikinsa wanda za ka iya sawa, ko wani alama na ɗan ganye haka wanda yake mai tsafta babu najasa a ciki. Wannan shi ya fi, domin duk abin da zai nuna ihana, wani abu na kaskanci ga littafin Allah, ba a bukatan shi. Shi yasa wannan bai dace da asalin wato haka ɗin ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi aya ta 200 da nawa ne? Da 30 ne ko? Faɗin Allah ta'ala, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, fa in tallaqaha fala junaha alayhima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallahi, wa tilka hududullahi yubayyinuha liqaumi ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to idan ya sake sakinta, to ba ta halatta a gare shi, ba ta halatta a gare shi ba Bayan haka har sai ta auri wani mijin na daban. Idan ya sake ta, to babu laifi gare su su koma idan sun yi zaton cewa za su tsayar da dokokin Allah. Allah maɗaukin sarki ce waɗannan dokokin Allah ne yake bayyana su ga mutane, asalin wato waɗanda suke da sani. Wannan aya ta ci gaba ne da bayani dangane da abin da muka wuto a baya cewa at-talaqu marratani, ma'ana idan har ya zamto mutum ya yi saki ɗaya bayan ɗaya har sau biyu, kaga an samu saki biyu kenan, waɗanda a jiya mun bayanin hukunce-hukuncen yiwuwan sake dawo da mace bayan an sake ta sakin da bai kai saki uku ba. To a nan shine Allah maɗaukin sarki ce fa in tallaqaha, idan mutum ya kuskura ya sake sakin mace, yanzu kaga saki ya cika nawa kenan? Ya cika uku. Sai Allah ya ce fala tahillu lahu, ba ta halasta a gare shi ta sake dawowa a matsayin matansa min ba'du, bayan wannan saki da yayi, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai idan ta auri wani mijin wanda ba shi ba. Ai abinda Allah subhanahu wataala yake nufi a nan shine duk wanda ya saki mace sakin da ya kai uku, to wannan fa bayan saki biyu da ya mata, to ta haramta a gare shi gaba ɗaya, hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta auri wani mijin na daban. A ma'anan sai ta auri miji na daban yana nufin abubuwa guda biyu. Na farko, sai ta auri wani mijin aure wanda musulunci ya yarda da cewa aure ne shi. A nan kaga auren mutu'a ya fita wanda suke yin sa. Asali a farkon musulunci an halalta mutu'a saboda halin da ake ciki, yanayin sanction da wahala da takuri da aka sanya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. An sa musu doka ta tsamari cewa kar a aura daga 'ya'yansu kuma kar a ba su aure. Kaga wannan kai tsaye an yi terminating ɗin yaɗuwanku a doron ƙasa, don an ce kar a aura a wurinku. Kaga yanzu wani ba zai kalle ka a matsayin sirikin ka ya tausaya maka ba. Kenan ba aura a wurinku ba, babu wani arziki da zai shigo muku, tunda aure tabadul ne, musanye ne na arziki. Ka bayar a baka, ko kai da ka bayar ka karu, ko wanda ka karbo daga wurin shi ya karu, ko ku karu juna, shine sukurtaka din. To yanzu an ce kar a aura a wurinsu. Kaga yanzu idan mace ɗaya ce ciki kuma matan wane ce kaɗai, shikenan sauran da za su tsufa su mutu, daga nan addinin ya mutu. Wato kafiri azzalimi ne, shi yasa Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Sannan kuma suka ce kar a ba su aure idan sun nema. Kaga idan aka ba su aure za su ƙara yawa, za su ƙara ƙarfi. Shi yasa a duniya ma kaga yau waɗanda suke da yawa ta fuskar adadi irin su China, ai ba sa taɓuwa ta daɗi. To wannan kenan. Sannan aka ce kuma kar a siya abu a wurin su, kar a saida musu. Kaga wannan shi ma lahira kusa ne a irin wancan lokacin, saboda la'alla da yawansu kawai tukunya suke iya kerawa na laka mai kyau su saida sannan su sai abinci. To yanzu an ce kar a siya, kaga aiko ba zai ci tukunyan ƙasa ba. Sannan kuma an ce kar a siyar musu, dukiyar ma in suna da ita ba ta da amfani kenan. To wannan yana daga cikin abu na farko na aure ingantacce, shine ya zamto auren da musulunci ya san da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin auren mutu'a a musulunci, kuma ya haramta har zuwa tashin alkiyama. Yana daga cikin abubuwan da aka haramta su a tare da su shan giya da cin naman jakin gida, wannan jaki da muke gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Allah ya haramta su. To hatta tankiha zawjan ghayrahu, ay nikahan sahih, aure wanda yake ingantacce a wurin Allah da manzansa, aure wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi kuma Allah madaukakin sarki ya shar'anta. Wannan shine abu na farko. Amma kaga a irin abin da kan faru da muke gani musamman a ƙasar nan ga waɗanda suke zagin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun san lokacin da suke da gidan da mutum zai je a ɗauko masa album, lokacin ba waɗannan wayoyin na hannu, album da ake na hotuna, ka san dan an yi aure da sauransu album ake yi a siyo, ka ga mutum da wani kinkime man gashi a ka, da wani wando can ƙasa bungalo, ka zira kan samari uku gwauraye kuma duk ya shiga, ya wani koma gefe saman ya tsuke, kai ka ce wani mai faskare ne shi na layi, amma ba a moran shi, inda faskare yake za a amfana da shi. To amma ina, tsaban gayu ne kawai, da ta ƙure ta ƙure sai mutum ya zaro kum ya soka a cikin gashi. Haba mala, ya nuna ya baka da tsafta tun a karan fari. To irin waɗannan lokutan za ka tadda babu waɗannan technology ba su zo ba. So shi ne za ka ga mu a Zaria mun san wuraren da ake zuwa 'yan Shi'a Mutum zai zo ga mata a fito mai da album da wance da wance, in ma ya ga wance ya ce hotonta, a ce an manta ne ba a cire ba, tana gidan wani, sai nan da kwana 8 za ta dawo, kana so ka zo ka ɗauke ta. To ni ko na ce ko motan haya ake mata fasin fasa haka ko ta kwararrabe yayi. Fi sabilillahi, ko motan haya ce dai balle bace a ce sati kaza tana gidan wani, sati kaza gidan wani, ai an aibanta mace, an wulaƙanta ta. To wannan aure ingantacce ake magana. Akwai auren da musulunci ya lalata su, wannan yana daga ciki. Akwai nikahu shiga, shine auren da mutum zai zo ya ce to kai ka ban kanwanka, ni ma in baka kanwata, ba sai an maganar sadaki da kuɗi ba, kawai a yi exchanging. Shi ma wannan yana cikin aurarrakin da Allah bai yarda da su ba. To aure sahihi, shi yasa aka ce nikahun sahih, sai ta aure wanda akwai sadaki, akwai waliyi, akwai komai. A gaba ma za ku ji Allah zai sa sharaɗin idan ma suna da yaƙini, zato mafi rinjaye cewa za su tsaye da dokokin Allah ne a cikin auren, ba wai je kaka dawo za a yi ba. Don a gaba za mu ji abin da zai haramta auren kashe wuta da bayani a kansa ko da a taƙaice ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ne cewa ta tanki hazaujan ghayrahu, ai sai ta auri wani mijin wanda ba shi ba, aure na daban. Domin inda a ce wani zai zo ya asalin sadu da ita ba tare da aure ba, saboda kawai baiwarsa ne, tunda kun ga bayi a lokacin da akwai su haka yana faruwa, amma yanzu babu bayi. Duk wanda ya ce maka yana da bayi, yana da kwarkwara, yana dai da daduro, amma ba shi da baiwa, ba shi da kwarkwara. An riga an wuce wannan lokacin. Kuma kaga har yanzu wannan jahiliyan a wani wurin yana aiki. Shi yasa dole a rinka tafsiri ana gaya mutane gaskiya abin da Allah ya faɗa a cikin littafinsa. Maganan bayi ya riga ya wuce, an gama shi, ba mu da su a yanzu. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa kaga a can wuraren Niger ɗin nan 'yan shekarun baya kaɗan, wai wani mutum wai matansa 79. 79 malam. Ni ko na ce yana ma da gonan ciyar da su ko? Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, ya sa'a ma shari'ar musulunci. Kuma za ka rinka ja abin wani abin kaman ba zai yi ba, kuma ana yin, ana yi, mutane suna yi. To wannan ba daidai ba ne. Allah ta'ala ce sai ta aure wani miji na daban, kuma ya zamto ita ba baiwa ba ne, ba baiwa ba ne. Domin idan baiwa ce ita, wannan baya cikin lissafin abin da ayan take nufi. Sannan kuma sharaɗi na biyu shine ya zamto har sai miji na biyu ɗin wanda ta aura na biyun ya sadu da ita kwanciya na aure. Amma zahirin kawai a ce an ɗaura aure ya sake ta ta koma gidan wancan mijin nata, wannan bai halasta ba a cikin musulunci. Akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa da suna Rifa'a. Yana da mata wadda ta je wata rana wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaran cewan Rifa'a fa ya sake ta saki wanda babu kome, albatta saki wanda ke saki uku, sakin da babu dawowa, take gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan take cewa Abdurrahman ibn Zubair shi kuma ya zo ya aure ta. Ma'ana tana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun rabu da Rifa'a, sannan kuma ta aure Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Az-Zubair, shine wanda ta aura a karo na biyu. Sannan sai take kai dan kokwanto, tana shagube ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ai kaman dai irin shi wannan Abdurrahman din bai mata ba, ga dai kaza, tana dai nuna dai akwai abu ma da ya bata wanda inda zai amshi abinsa da shi kenan auren ma na iya warwarewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ta faɗi wannan, Nana Aisha tana wurin, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka dariya, yana dariya, tana magana, Annabi sallallahu alaihi yana dariya, wato ya gama gane kisisi nan mata da inda ta dosa. Kun fahimci magana? Wato ita ba za ta yadda wancan ya kwanta da ita ba, amma dai ta ci kuɗin shi kuma yanzu tana so ta koma gidan mijinta na farko. Sai faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta ce da ita, ka annaki turidina an tarji'i ila Rifa'a. Ke da wannan maganar naki kawai kina bayani kamar kina so ki koma gidan Rifa'a. Ka san mace galibi ba ta gane ta yi sakaci sai dama ya subuci. Dan adam generally yana da irin wannan. Yanzu ba ku ga lokacin da Baba Buhari ke shugaban kasa ba, wani irin ihu ne ba mu yi ba, wani irin wayyo Allah ne a ƙasan nan ba a yi shi ba. Amma kuma ana gama ƙaddamarwa, Da ya zo ya bugi 'yar kujerar nan ya wuce, wani ya ce dama subsidy ya buga. Washe tallafin man fetur ne. Bai isa Daura ba aka ce an jaye tallafin man fetur. Shine na ga wani yana posting a Facebook yana cewa da Allah a bincika, idan jirgin Baba bai landing ba a roƙe shi ya dawo, 'yan kurakuran da yin na a roƙe shi ya gyara a ci gaba. To haka abin yake, ba laifinsu ba ne, zuwan kiyama ne. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Allah ne kawai ka mana sauƙi da mafita. Amma duk shugabancin da mutane za su samu, Annabi sallallahu alaihi ya nuna cewa wanda zai biyo baya sai ya fi musu kunci akan wannan. Idan ka ga an samu sauƙi, to halayenmu muka gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ta'ala bai musanya ma mutanen da suke cikin kunci su dawo cikin walwala, ko suna cikin walwala a ga sun koma cikin kunci, sai idan su ne suka yi ma Allah abin da ba shi yake so ba. To a nan fa kam su ma ba zai yi su ga abin da ransu ke so ba. Sannan idan suka yi ma Allah abin da yake so, to shi ya san ta inda zai kawo musu ɗauki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wannan duk shine abin da asalin wato ake nufi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, kamar dai kina so ki koma gidan Rifa'a? Sai ta ce a'a. Sai ya ce la, haka ko ba zai yiwu ba. Kamar kina so ki koma gidan mijinki na farko ko? Sai ta shiru. Kaga amsa a kenan. Sai ya ce la, to hakan ba zai taɓa yiwuwa kuwa ba. Ki sani, hatta ta zuƙi usailatahu wa ya zuƙu usailataki, har sai an samu ma'ana saduwa na aure a tsakaninki da asalin wancan a mijin wanda kika aura na biyu, shi ne wani Abdurrahman bin Zubair radiyallahu anhu. To kaga a nan mun samu wata hukunci da fa'idan abin da wasu matan suke na kuskure ko wasu mazan suke yi, shine maganan auren kashe wuta. Maganan auren kashe wuta, mutum zai je ya yi magaginsa, ya shirmansa, ya saki mace, daga baya ya gane ya cuci kanshi, sai ya tura abokin shi ya biya komai, ya ce da Allah amma kana aurenta dai, promise zan baka komai, zan baka za ka sake ta kafin kaza. Wasu kuma galibi ba ma sa sakin da sun auren, sai dai an kare a kotu, kuma shi kenan ka tashi 2-0, kuɗinka ya tafi, ka kuma rasa mata. Ina fata mun fahimci wannan. To a nan malamai suke cewa abin da ake nufi da aure na biyu shine ya zamto shi mijin yana kwaɗayin matan wanda ya aure ta na biyu, wa huwa raghiban fil mar'ati, ya zamto yana santa, ba wai ya aure ta ba ne dan wani dalili, kuma ya zamto yana da nufin lidawami ashratiha, zai rayu tare da ita har abada. Shi mijin na farko ya zamto yana santa kuma ya aure ta da tunanin cewa zai rayu ne tare da ita har abada, kamar wanda shine haka yake shar'ance a cikin shari'ar musulunci. Alhassan al-Basri, Allah ya masa rahama, ya ƙara da sharaɗin cewa ana so shi mijin na biyu ya zamto zai riƙe ta kuma zai himmatu wurin riƙe ta ɗin, domin Annabi sallallahu ya ce ya zamto har asalin zai amfana da ita ta hanyar kwanciyar aure, ita ma ta amfana da shi. Kaga wannan yana lizimta cewa ashe lallai ita ma macen dole ya zamto haka zuciyarta take. Domin wasu malamai akwai fatawar da suke badawa akan cewa shin idan namiji ne ya auri mace da nufin auren kashe wuta, suka ce wannan haramun ne. Wasu malaman kuma suna da sausaucin idan ita macen ce ta yi amma ba da sanin mijin na biyu ba, ba kuma tare da yarjejeniya da shi mijin na biyu ba. Akwai malaman da suke ganin sausauci akan wannan. Daga cikin wanda na ji sun yi fatawa da wannan akwai Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. Ina fata mun fahimci wannan. Ce daga cikin sharaɗin shine ya zamto cewa ita matan ita ce take nufin cewa ba za ta zaunan ba, sannan kuma na biyu ya zamto mijin bai sani ba kuma bata nuna mishi alama ba. To a wannan babi suka ce to babu laifi ga shi mijin, bai kuma saba ma Allah ba. Amma idan ya zamto shi mijin yana da masaniya akan wannan, to yana nufin cewa sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan. Hadithi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar, hadisi na 1120. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake cewa, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa la'ana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-muhilla wal muhallal lahu. Allah madaukakin sarki ya tsine ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci Ya tsine ma wanda ya yi auren kashe wuta don ya halasta ma wani matan. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma shi ma wanda aka halalta mishin yana sane. Duk wanda ya yarjejeniya da wani ya ce zan baka kuɗi, zan biya ka kaza, ka aure ta da Allah ma bayan sati 2 ko wata ɗaya ka sake ta don in sake aurenta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya ba da kuɗin aka yi mishi da wanda aka yi amfani da shi duk Allah ya tsine musu albarka. Ina ma'anar la'ana? Shine al-bu'du anir rahma. Sun yi nisa da rahaman Allah irin nisancin da Allah ma subhanahu wata'ala ba zai kalle su da idan rahama ba, ballantana ya tausaya musu. Shine ma'anar la'ana. Allah ka tsare mu. Amma ko kun san cewa ana waɗannan a yanzu? Ana yin su, ana yi. Wani ma ya shiga uku sai a ce akwai wani shi sana'an shi kenan, amma fa za ka biya shi da gwabi. Duk ana yi. Irin waɗannan abubuwan za ka sha mamaki. Wallahi wasu daga ciki ma bokaye suke sawa ana yi, bokaye suke sawa. Ni akwai matar da a garin nan suka yi min fatawa, mijinta gaba ɗaya ƙaurace mata gaba ɗaya, sai dai je Abuja ya dawo. Abinda kuma ya kira ta ya gaya mata shine in fa kuɗi take so ko nawa ne zai bata, kuma in tana da inda za ta je ta biya bukatanta shi ba problem. Babban matsalan shi an ba shi dafa inda an ce kar ya kuskure ya kwanta da ita, wannan dafa inda ya warware, sai dai ya kwanta da wata macen wanda ba ta aure ba. Za ku yi mamaki, kafin a rushe wani wuri yana nan a cikin garin nan inda ake taruwa da karuwai har da maza wanda ake ɗaukar su su fasikanci a biya su. Ya ce mata in ta je wuri kaza zai iya nema mata contact ma ta nemi wani in za ta yi al'amuranta da shi. Ni wannan jiyau ne da kunnina, ba wani ya faɗa mun ba. Tana kuka akan ya za ta yi, ya za ta yi da rayuwarta. To irin wannan kaga a ƙarshe zai je kwaso cuta ma ya lafta mata, shi kenan. Ya ce mata kuma shi sa'an da aka ba shi kenan, kuma shi yana ganin haske, haka ya faɗa, kuma kaga duhu yake gani. Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflit. In mutum ya ga yana saɓan Allah a duniya, duniya na buɗe masa, wallahi alama ne na Allah baya son shi. Domin talala mai kaman sake Allah yake ma mutum, kuma in ya kama shi kaga Allah ba zai kubuce a wurinsa ba. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. To shine Allah ta'ala ya ce fa in tallaqaha, idan shi miji na biyun ya sake ta bayan ya tare da ita, fala junaha alaihi ma an yataraja'a, to babu laifi ga shi mijinta na farko da ita matan da su yi kome a cikin aurensu, ma'ana ta koma wurin mijinta na farko, amma da sharaɗi in zanna an yuqima hududallahi, idan suna da zato mai ƙarfi akan cewa in sun dawo auren za su tsaida dokokin Allah, ai ma'ana za su rayu da junansu da kyautatawa. Mujahid ɗalibi ne na Abdullahi ibn Mas'ud, kuma tabi'i ne na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace abin nufi da in zanna an yuqima hududallah shine in zanna anna nikahahuma ala ghairi duslatin, ma'ana in sun tabbatar da auren nasu ba na kashe wuta ba ne, ba na alallaba ba ne. Amma idan ba haka ba to auren su wannan azaba ne, fushi ne na Allah suke jama kansu. Sai Allah ta'ala ya ce wa tilka hududullahi, wannan dai iyakoki ne da dokoki na Allah, ai ma'ana shara'i'uhu wa ahkamuhu, waɗannan shari'o'i ne da hukunce-hukunce na Allah, yubayyinuha bi ma'ana yuwaddihuha, yake bayyana muku su a sarari, liqaumin ya'lamun. Kuma Allah ta'ala yana yin wannan ne ga mutanen da suka sani, suka san waye Allah kuma suke masa biyayya. Ya Allah sanya mu cikin masu yi maka da'a. Malamai sun yi saɓani tsakanin malamai na jiya da na yau akan idan mutum ya sake macensa saki ɗaya, saki biyu, ko saki ta biyu ya barta har ta gama idda, sannan ta auri wani mijin. Matan da aka sake ta saki ɗaya ko biyu, kun san mun faɗa cewa miji yana da ikon ya dawo da ita kafin ta gama idda ko? Da Allah ya ce at-talaqu marratan, idan saki bai wuce biyu ba kan ta gama idda za ka iya dawo da ita. To sannan sai suka ce to wanda kuma mijinta ya sake ta fa har lokacin iddanta ya wuce, kun ga mun faɗi cewa ita ce sarauniyan kanta, in ta ga dama ta koma, in ta ga dama ta ce ba za ta koma ba, kuma ba ta yi laifi a wurin Allah ba. To shine malamai suka ce to yanzu idan aka sake ta saki ɗaya ko biyu sai lokacin iddanta ya ƙare ta auri wani namijin, bayan ta auri miji na biyu sai shi kuma ya sadu da ita. Kuna jin wannan? Bayan ya sadu da ita sai ya sake ta, ba kuma da nufin Ya so ya sake ta ba misali. To yanzu wancan na farkon idan ta koma wurin shi, saki nawa ne? Shin auren ya dawo farko fresh, ko kuwa za a yi gini akan wancan sakin na baya? Wannan ma matsala ce mai matuƙar muhimmanci wanda malamai suka tattauna, suka yi magana a kanta. Akwai waɗanda suke ganin cewa a wannan ai yana matsayin wato dai za a ƙirga ne da abin da ta yi a baya ɗin nan. Idan saki ɗaya ya mata ta auri wani ta dawo, to saura biyu. Idan biyu ya mata ta auri wani ta dawo, saura nawa? Saura ɗaya. Wannan ita ce mazhaban Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, kuma wasu daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suna da wannan fahimta akan wannan. Sai dai wasu malaman daga ciki suka ce a'a, ai mijin nan na biyu shi ruguza firgida taro ne shi, tunda har ya aure ta kuma ya kwanta da ita, ai shi kenan an riga an shafe kuma duk wani saki da yake baya. Za ta dawo ne asalin wato babu saki ko ɗaya a kanta, za ta dawo ne da igiyan aure guda uku a wurin mijinta na farko. Wannan kuma shine mazhaban da Imamu Abu Hanifa ya tafi a kansa. Sannan kuma hujjan da suka bayar shine ai shi miji na biyu idan har sanadiyansa saki na uku bai shiga ba, to ai kuwa shi ya isa ya ruguza duka sauran sakin baya, ya dawo cewan ya dawo da komai farko. Idan har shi ya aure ta za a bashi igiya uku, to min babi aula in ya sake ta shi ma na bayan ya ɗauki igiya uku ɗin. Ina fata mun fahimci wannan. Ina ga a nan da ya kamar mu tattara mu koma gidan Abu Hanifa zai fi sauƙi. Ko ba haka ba ne? Saboda in an ce a ɗauki mazhaban babanmu Imamu Malik, to kun ga cewan abin zai ɗan samu mushakka masu yawa, dan walwalan zai tsanani, zai tauyu da yawa. So don haka dai idan an je kotu aka ce to mu Malikiya muke yi, sai ka ce to ai ko na ga Saudiya fa kaman ba ita ake yi ba, la'alla za mu dan koma can wurin harami muna labbaik Allahumma muna kuma ɗaukan mazhaba. Dalilin ka wannan shine dukkaninsu suna da hujja a shari'ar musulunci, kuma alƙali yana da iko ya lizimta ma mutum ɗaya daga cikin waɗannan. Idan ya ga mutum irin auri saki ɗin nan ne, mala akwai wanda ke auren mace ma fa a hotel ma fa take tarewa. Wallahi da gaske malam kwamanda baka sani ba, akwai da yawa, akwai malam suna nan jibge a ƙasar nan jibge. Akwai wanda kawai da yara sun je gidan sai mun ga sabuwa, ba mu san wanda muka gani a gidan ma, ce a'a to shikenan ita ma ta ya ganta, ku dawo da saƙon. Sai an saba da ita a hankali a makwabta, ita ma sai a ji shiru, wata ta shigo. Wannan dai gaskiya abu ne wanda ko da ba aibi ba ne a shari'a, aibi ne a mutunci da al'adarmu. Abu ne da in mutum yana yi, domin akwai magabatar da suka jarabtu da irin wannan. To amma kaga cewan idan abu zai taɓa mutunci zai kaza, ai barin shi shi ya fi dacewa da wannan ko? To Allah ya datar da mu. Saboda haka kamar yadda na faɗa, alƙali yana iya idan an je ga mutum mai irin waɗannan aure saki ɗin ne da sauransu, sai ya ce to a ƙirga mishi da igiya biyun baya saboda ya gane kuran shi. Kaga wannan ladabtarwa ne, alƙali yana da ikon yi haka. Idan kuma ya duba ya ga a'a ziga ne na ƙawaye da tsautsayi ne, da babu kuncin rayuwa ne da matsatsi da wane ne, yanzu sun yi hankali, sai ce to ya tabbatar musu da igiya uku, saboda dama zaman lafiyar ake so, shaidan ne ya zo ya shiga tsakani. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. Allah ya datar da mu. Aran ma karanta mana aya ta gaba.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Da alkhairi. Allah ta'ala ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Kuma idan kuka saki mata sai wa'adin iddan su ya kusa, idan kuna son su sai ku riƙe su ta hanyar da ta dace a shari'ance, ko kuma ku ƙyale su ta hanyar da ta dace a shari'ance, kuma kada ku riƙe su da nufin cutarwa don ku ƙetare iyakar Ubangiji. Duk wanda ya aikata haka kuwa, to haƙiƙa ya zalunci kansa. Kuma kada ku mayar da ayoyin Allah abin izgili, kuma ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku da abin da ya saukar muku na littafi da hikima, yana yi muku wa'azi da shi, kuma ku kiyaye dokokin Allah, kuma ku sani lallai Allah masani ne game da komai. Wannan aya malamai suka ce umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa zuwa gare mu mu maza. Wannan umarni ne daga Allah cewa idan mutum ɗaya daga cikinmu ya saki matansa, saki wanda yake a cikinsa akwai kome a ciki, to abin da Allah yake so da shi shine ya kyautata al'amarinta, ya kyautata al'amarin wannan macen a lokacin da ya zamto ta gama idda, amma kuma ya kasance cewa akwai dama ko ya dawo da ita. Idan har zai dawo da ita, to ya dawo da ita ƙarƙashin aurensa da kyautatawa, ya dawo da ita ya riƙe ta da mutuntawa kamar yadda zai so shi ma a riƙe masa nasa da mutuntawa. Idan kuma zai rabu da ita, to ya rabu da ita da abin da akwai shi ba mutuntawa a ciki. Wato shi aure zama ne ta mu'amala. Idan aka samu ɗaya daga ciki zai cutu, ya zamto maslaha shine ya zamto an rabu, to ba a so a yi rabu wanda za a rinka tuna aibi da damuwa a ciki, musamman an samu wata alaƙa a baya wanda an yi mutunci a cikinta, wala ma haihuwa ya ratsa a wannan auratayya ɗin. Wani lokacin akan so mace ta yi haƙuri ba don komai ba sai don ta tsara alfarman 'ya'yan da ta haifa. Wasu matan za ka ga suna da mummunan mu'amala ga mazajensu a lokacin da idansu ya rufe cewa daɓa ma cikinsu wuƙa suke yi. Kin zo kun rabu da mijinki, ko ma ba ku rabu ba, kun samu saɓani, duk inda kika zauna sai kin zage shi tatas, sai kin cire masa rigan mutunci, sai kin ce shi kaza ne, sai kin ce shi kaza ne, sai kin aibanta shi da kaza, a lokacin da kuma ga 'ya'ya kuna da shi na haihuwa. To ki sani fa, wannan zagin ɗiyar da kika haifa tana da kaso a ciki. Wannan aibanta wanda kike yi, ɗiyar da kika haifa tana da kaso a ciki. Kuma so da yawa ba za ki gane haka ba sai a lokacin da aka tashi aurar da ɗiyar. A nan za ka ji ana wannan ɗiyar mace ce. Idan Bahaushe ya ce maka ɗiyar mace, ba yabo yake ba, suka ne. Yana nuna maka ba ta fito gidan ƙwarai ba, ba ta dacen hannu da tarbiyya ba. To wannan shi ne abin da ya kamata da yawa daga cikin mata su sani. Idan za a rabu, a yi rabuwa na mutunci, a yi rabuwa na tunanin gobe ma rana ce. Don zai iya yiwuwa sai kun tafi kun tafi kuna gaban ‘ya'yanku su taso a tsarin da kuma dole ku yi mu'amala da junanku, ya kuka iya? To wannan yana daga ciki. Haka shi ma namiji idan har zai saki mace, ba a so ya sake ta a bisa aibantawa, a bisa cin mutunci, ya zage ta. Idan ka zage ta, to kamar kana zagin alkhairin da ya samu a tsakaninku na haihuwa. Sannan kuma in ka zage ta, to ya za a yi kuma da kalmominka na baya da ka rinka yabanta da shi, kana cewa mutum ya kirkice har ka aure ta? To kaga a nan sai kaga mafi sauƙi shine ya zamto cewa ka kame bakinka ma idan ba za ka yabo din ba. Sannan kuma ka zamto kai ne mafi alkhairin kyautatawa. Daga cikin hikiman da ya sa musulunci yake cewa idan an saki mace a kyautata mata, ai kaga duk wanda zai saki mace ba ran shi na son ta ne zai sake ta ba. Da wahala mutum yana son mace ya sake ta, da wahala mutum ya saki mace ba a cikin fushi ya sake ta ba. Dole zaka ga ta kai shi makura, ba hakurin rana ɗaya ba ne, kuma ran shi ba ma da so ne zai sake ta ba. To amma me yasa musulunci ya ce ka yi haƙuri, ka kyautata mata ko da an rabu ɗin, ka bata wani abu da za ta ji sanyi a ranta? Dalili suna da yawa, amma ga guda biyu daga ciki. Na farko shine zai wahala a ce a zauna da mace ko mace ta zauna da namiji a yi sati ɗaya kaɗai, ballantana wata ɗaya ko shekara ɗaya, ba tare da kai ka shiga huruminta ka zalunce ta ba Ko ita ta zalunce ka ba, da sani ko da rashin sani. Ko da baka sani ba, wani abun bisa kuskure ma sai kai mata baka sani ba. Ita ma haka nan, ko da mun san da take maka, wani wurin ma garin nuna soyayyan ne sai ta cutar da kai. Ita gani take bajinta ta yi, kuma zaluntan ka ta yi. To shi yasa musulunci sai yasa wannan kyautatawan ya zamto kaman kafara ne na abin da kai mata mara daɗi a rayuwa. Kuma musamman duk macen da aka sake ta, a zahiri za ka fahimci cewa shi fa namijin ya fi ta nagarta. Galibi namiji yana fin mace nagarta bayan mutuwan aure. Idan kuka duba za ku ga haka. Za ka ga cewa zai iya yiwa mace ta yi aure biyu uku a gari, wallahi kan ta na huɗu sai da zufan goshi, sai da zufan goshi. Dan zo sai ka ji ana cewa duk gaskiyanta mace ta zauna gida biyu har na uku tana watsa 'ya'ya kamar 'ya'yan agwagi. Ai wata ma tana jin za ka auro 'yar gidan sai ta ce to ka auro mana bala'i, ya za a ce mace aurenta uku? Kuma ba lallai ba ne zama laifinta ne, ba lallai ba ne. To amma namiji malam, wallahi na san garin da wani yema wata cikin shege, kuma a makwabtansa aka ba shi aure, kuma har sallah sai da aka zo ana bin shi, kuma ya zama mutumin kirki na gaske na gaske, kuma aka amshe shi. Abinda zai wahala ya faru a rayuwar mace kenan, zai wahalan gaske a ce wannan ya faru a rayuwar mace. To shi yasa a nan sai Allah ta'ala ya nuna cewa tunda kai kai ne mai nagartan, kai kai ne shugaba, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, sai Allah ya ce to ka ci girma, ka tausaya mata, ka kyautata mata. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. To shine abin da ake nufi da cewa ko dai mutum fa amsikuhunna bi ma'rufin, ko dai ka riƙe su da kyautatawa, aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko ka sauƙaƙe mata amma shi ma tare da kyautatawa. Idan har za a umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan, to mu al'ummansa mu ne mafiya dacewa da mu koyi da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suratul Ahzab, ya shiga gida wata rana ya da matansa sun yi cincirundo, an taru ɗakin hajiya wance, ɗakin na Aisha radiyallahu anha. Suna zuwa suka ce do Allah suna so za su yi magana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su lokaci. Kaga yana daga cikin ashe kyautatawa mace a saurari kukanta, a ji damuwanta, a ji me take so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi to mu dai a da akwai talauci a Maka, ƙona mu ake yi, da ƙyar aka yi hijira, abin hawan ma babu, wani a kafa yake, in an gajiya hau wani ya sauka, haka aka yi ta tafiya. Amma yanzu ga arziki nan Allah ya bayar a duniya masu yawa, muna so mu ma dan saya mana gwalagwalai mu rinka sawa kamar yadda matan waɗancan Rum da Farisa su ma suke sanyawa. Kaga wannan tambayan mace ta yi ma mijinta ba aibi ba ne. Mace ta ma mijinta ko tema mahaifinta ko tema yayanta ko tema ɗanta, wani makusancinta dai, wannan abu ne wanda ba wani abu ne da za mu kalle shi a matsayin aibi ba a al'adance. To amma abun mamaki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu ya tada masa da hankali. Ya ce shi ya yi tsammanin ana ta maganar suratul Baqara ne da Ali Imran, ashe yanzu akwai sauran mai tunanin duniya. Allah sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da a zamanin ne ya zo sai yayi kuka, ya zo ya ga yadda ake buga wawa. Ko shi fa zamanin shi ana aje kuɗi fa a hanya ba wanda zai ɗauka kuɗi. Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ya tura shi ya zama alkali ko gwamna, yana tafiya bai jima bai da ya samu Sayyidina Abubakar ya ce da Allah ka canza min aiki, na gaji da zaman banza. Ya ce subhanallah, na ganka mutum mai ƙarfi da adalci, in tura ka kai shugabanci sannan ka ce ka gaji da zaman banza, aikin Allah? Ya ce a'a, to aini ka tura ni ba abin da nake. Ya ce alƙalanci fa? Ya ce to ni tun da na je ban yi shari'a ba. Ya ce tun da na je ban yi shari'a ba. Sai ce kamar yaya, ba sa saɓani ne ko wani bai shiga hurumin wani ne? Ya ce wallahi suna yi. Ya ce to me ke faruwa? Ya ce to kafin su yi so sai su yi sulhu ko kuma wani ya yafe ma wani. A to kai ko kotun Umar wa zai yadda kai shi? A wallahi ko ni ne ba za a dani ba, sai dai duk yadda za a yi a sayan da za a yi. To malam shi fa sai na Umar a tarihi an ce in fa ya bugi mutum to ko ya ji mai ciwo ko ya kashe. To yaushe za ka yadda a yi wannan? Shi yasa ko tafiya mutum ya dawo gari aka ce da shi Umar na neman ka fa kwana biyu yana ta neman ka, ya je ta ce Amirul Mumini yana ta neman ka, sai ka je yana ina Mu'az, saboda ka ji mutum ya fara tambaya ina Mu'az zo ka raka ni, saboda Mu'az dan Jabal shi kuma gashi yaro ƙarami Amma saboda baiwan ilimin da Allah ya bashi, sai na Umar ya haife shi, amma kuma yana ganin girman shi, yana ganin sa da kima. To shi yasa in Mu'adh yana wuri, sai na Umar ma yana jin nauyin wasu abubuwa da yawa, duk da yaro ne ƙarami. To a nan suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, to yanzu mu dai ga abin da muke buƙata, ko zai yiwu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya ce na tabbatar Allah zai saukar da bayani game da abin da kuka nema, amma yanzu ni ban san ya za a yi ba, ban san ya za a yi ba. Dan ma'ana shi yana ga wannan kuɗin gaba ɗaya na jihadi ne fa, dan me za a sai muku gwal da shi? Kuɗin da yake baitul mali, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya tashi ya fita, ba a jima ba ko sai gashi Allah ta'ala saukar da ayoyi a cikin suratul Ahzab. Ya nisa annabi in kuntu
يا أيها النبي قل لأزواجك.
Ya ayyuhan nabi, ƙwarai, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna Allah ko wa rasulahu wa daral akhirah. In kuntunna turidna, kai yau da azumin na duka la. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Haka ne yanzu? To na gode. Idan har kun kasance ya ku iyalan annabin Allah kuna son duniya ne da jin daɗinta, fata'alaina, gaba ɗayanku ku zo ku zauna, kowa ta faɗa abin da take so, kowa ta faɗa. In kina gudun ma kar ki manta rubuta da biro da takarda, ki ce ina son jirgin sama, ina son gida mai tashi, ina son kullum a riƙa kamo abinci daga sama, ba zan girki ba. Ki faɗi duk abin da kike so, ba dai Allah ba ne? To za ku ki sai yana son annabinsa. Umatti'kunna, za a jiyar da ku wannan daɗin na duniya ko menene shi, in ji Allah. Sannan kuma amma da sharaɗi ɗaya, wa usarrihunna sarahan jamila, za ki tattara kayanki hajiya ki bar gidan annabin Allah. Allah ya baki kuma miji na gari, amma ba dai annabi ba, shi annabi ɗan lahira ne. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Shi yasa duk mace mai hankalin ta sa miji mai addini ta riƙe kayanta da kyau, kar ta yadda ya sabuce mata. Wallahi duk talaucin shi, inda yana sa kiki bi Allah, ki zauna da shi, shine zaman lafiyanki. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan, kaga ai zaɓi ne Allah ya ba su. Da gaba ya ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, idan Allah da manzansa kuke so, wa daral akhirah, da gida na ƙarshe, fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Allah ya tana mu wanda ta kyautata a cikin ku da lada mai girman gaske. Da ya shiga gida sai ya samu Nana Aisha radiyallahu anha, tunda a ɗakin ta aka yi mitin, sai ya faro daga headquarter mitin din. Ya ce to ki zo, gashi Allah ya saukar da amsan abin da kuke nema, ya ce ku zaɓa, in kuna son duniya ki faɗi duk abin da kike so Allah zai bayar, amma za a sake ki, za ki bar gidan annabin Allah. Kuma sakin shine sarahan jamila, shine maganar ma'anan muhalli shahid, ba saki ne na uwa ki uba ki ba. In an kwana biyu ma kya ile uwa ki ce ya manzon Allah ana lafiya, ce alhamdulillah, ya zawarci, ta ce an gode Allah, ba shi ke dan ba. To Allah kawo nagari, to mun gode, sai an jima, sai an jima. Kaga ai wannan ba wani tada hankali, shikenan ciki lafiya baka lafiya. Amma ba idan zai yiwu, wanda zai wahala hakan ya yiwu din, a bisa kishi irin na mata da kishi irin na mazan su ma kansu. To shine Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita ki zaɓa, amma ke yarinya ce, in ji shi, ke yarinya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kar ki bani amsa har sai kin je kin tambayi iyayenki, Sayyidina Abubakar kenan da mahaifiyarki Ummu Ruman ko? Ki je ki ji me suka ce. Sai ta ce tip tab dijan, akan zaɓin lahira da annabi ne sai na je wurin iyaye? Ta ce wallahi tallahi ba inda za ni, na zaɓe ka, na zaɓi Allah da manzansa, na zaɓi lahira. Ta amma kuma bari ku ji bayan kabbaran taku. Sai ta ce amma ina neman alfarma ɗaya. Ya ce menene alfarma? Ta ce kar ka gaya ma kowaccensa abin da na zaɓa. Ka ji gadon zare, ka ji gadon zare. Yanzu ba ta gama zaɓen Allah da imani, amma kuma yanzu ɗakin ta fa ka zo aka yi mitin cewa ga yanda za a yi. Ta ce amma dan Allah sauran kar a gaya musu, a ba su su zaɓi abin da ransa ya musu. Kila ko ta akwa ɗagan da take tunani za ta yi azarbaɓin ta fita, inda kwana 4 yake kan ya dawo ɗakin ta, yanzu zai zama kwana 3 zai dawo, an samu ƙarin kwanaki. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a a a baya yiwa gare ni in yi ha'inci, ba zai yiwu ba, wannan alfarman naki ba za ta samu ba. Shine je ɗakin Ummuna Hafsa ya ce ga abin da Allah ta'ala ya ce, ga abin da Nana Aisha ta zaɓa, ke me kika zaɓa? Ta ce ni ma na zaɓa abin da ta zaɓa, mu je zuwa. Mahaukaci ya hau kura.
Ma'ana muna nan a gidan, inna hahuna qa'iduna. Eh, muna nan a nan, wani yamur ya faɗa rijiya, aka ce kana ina? Ce da na nan. Eh, a sai da za a sa igiya mu fito. Suka ce to muna nan. Ma'ana wannan shine abin da ayan kusan ta nuna shemu akan cewa a riƙe mace da kyautatawa idan akwai ana so a sake zama da ita. Idan kuma har hakan ba zai samu ba, to ya zamto cewa a sake ta saki wanda yake akwai kyautatawa a ciki. Sannan kuma yana daga cikin abin da malamai suka shar'anta ga wanda zai saki mace ko ya saki mace, wajibi ne ya tsai da shaidu su san cewa ya sake ta. Ina fata mun fahimci wannan. Kun ga ba a yin aure sai da waliyi da shaidu biyu ko? Sai an samu waliyi da wakili, sannan an samu wanda suka shaida cewa an ɗaura aure. Kada wani ya je ta zaman dadiro yana ƙaryan cewa aure ya yi. In ba haka ba mutunci ba zai tsayu ba. In mutum ya ce aure ya yi, to wane ne shaidan ya yi auren? Kun ga na farko an tsara mutunci. Sannan sai na biyu, a cikin sanya shaidan saki da mai da mace akwai abin da yake na tsara fitina, shine maganan gado. Yana iya yiwa ita ta zo ta rasu ko shi ya zo ya rasu. Duk da mu sun fi sa mana ran mu mu mutu su suna nan. Kai ka ce mutuwar mu kaɗai ta sani, ko ba haka ba ne? Sai ka ga an aurar mamace da dattijo. Na taba wasu iyayenmu a Zaria, akwai wani limami da ga shi bai da jiki, yana da lafiyan jiki, shekaran shi 70 da kusan 8, aka aurar masa da yarinya yar shekara kusan 16 nake jin ko 15. Eh, iyayenmu ne. To ai ba ne. In ya ga dama zai kawo hadisi, ko mu muka so mu zama lauyin shi sai mu bashi hadisi. Sayyidina Uthman ibn Affan ba nan sallallahu ya ce ko a auren maka budurwa ne ta tuna maka da baya ba, ta koya maka tsere, ta rinka dama ma farau farau, ashe ba laifi ba ne. To amma dai a al'adance da yanayinmu, wai wai wai, har 'ya'yanka wasu sai sun ce a'a, yanzu wannan sa'an nawa zan ce ma anti. Haka wani yaro ya ce ma mahaifiyar shi, ya ce shi wallahi ba bai zo baban shi aure ba ne, amma ga duk waɗanda zai aura ɗin mate ɗin shi ne fa. Ya ce wacce ma fa a kasu fa class ɗin mu ɗaya, yanzu wacce sai kalle ta dan Allah in ce mata anti, ka ji yaro da tsiya. Dole ka ce anti mana, ba matan babanka ba ce. Kun fahimci magana? To a nan shine abin da nake so mu je gare shi a wannan sakin ko dawo wanda aka sa shaida. Idan wani ya rasu, yanzu akwai shaidan cewa akwai gado ko ba gado. Kun fahimci magana? Saboda zai yi kusa da mace zamto ba ta da tsoron Allah, musamman ta ga dukiya ta ce bai sake ta ba, kuma ba evidence, ba shaida da zai nuna an sake ta. Kaga sai dai a lahira kuma ta cuta balbal. Amma a duniya ba yanda za a yi, tunda abin da yake asali shine an san ya aure ta, amma sun rabu ko ba su rabu ba a sani ba. Shi yasa ake so ya zamto an sanya shaidu guda biyu. Shine Allah ta'ala ce wala tumsiku hunna diraran. Sannan dalilin da yasa aka ce ku riƙe su da kyautatawa shine kar ku riƙe su kuna masu cutar da su har ku wuce iyaka. Saboda galibi shi zalunci da wuya mutum ko zaluntan shi aka yi in zai rama iya ramawa daidai da yadda Allah ya ce ya rama, zai wahala. Saboda galibi wanda aka zalunce shi in zai rama cikin fushi yake rama, to zai wahala bai ramu wanda ake ce ma ramuwan gayya ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a Qur'ani yake nuna cewa ya halasta idan an cutar da kai ka rama, amma idan za ka yafe to shi yafi. Allah ta'ala ce wa in ne ko in aqabtum ko fa ne?
عاقبتم فعاقبوا.
Wa ne ko? Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum, Allah ta'ala ce fa huwa khayr wa huwa ko fa huwa khairul lisabirin.
لهو.
Idan har aka cutar da ku to ku rama daidai wa daida, daidai ruwa daidai kurji na yadda aka cutar da ku. Yanzu wanda ya zo ya mari mutum aka ce rama marin, kaga ana nufin fa idan yatsunsa uku ne suka taɓa fuskanka, kar ka yadda biyar su taɓa nashi. Sannan zafin da ka ji kai ƙoƙari shi ma zafin kar ya wuce nashi. Kaga wannan ka ai da kamar wahala. Idan wane ya ji ma wane rauni, to adadin jinin da ya zuba shi ma kar a kuskura ko da da ɗigo ɗaya jinin da za a rama ma wane ya wuce. To kaga wannan yana da wahala. Shi yasa Allah ce bi mithli, daidai gwargwado. Ya san cewa zai wuya, sai ya baka haƙuri kai wanda aka zalunce ka. Ya ce amma fa da za ku yi haƙuri da kun gani Allah ni ne mafi alkhairi ga masu haƙuri, yanda zan saka muku. Sakawan Allah kuwa Karka yadda a barka da sakawan Allah. Mun karanta Sa'ad bin Abi Waqqas a nan, yaƙin da ya tafi wanda sai na Umar ya tura shi, kun tuna ko? A cikin tafiya wannan yaƙin da aka yi akwai Abi Mihjan. Abi Mihjan sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi har aka tafi wannan yaƙin, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bai iya rabuwa da giya 100% ba. An masa bulalan shan giya zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an masa bulalan shan giya zamanin Sayyidina Abubakar, har wannan lokacin Sayyidina Umar. Matsalar kuma soja ne na yankan shakku, cire shi a yaƙi ganganci ne malam, ɗaya ne tamkar da dubu. Haka nan dai aka lallaba aka tafi da shi. Ana cikin tafiya an kusa haɗuwa da kafirai, ana shirin Abi Mihjan zai gwada bajinta malam, kafirai za su taɓa ƙasa. Wallahi kawai sai zagaya yar Abbas abin shi. Sa'ad bin Abi Waqas labari ya zo mishi, yace la ilaha illallah. Yace to ai ba za mu ci nasara da mai saɓon Allah a cikin mu ba. Kaji sahabi. Yace ba yawan mu ba ne, da'an mu ne. Me abin? Yace ku daure shi, ku fitar da shi a sojojin, yana cikin mu Allah zai iya janye nasarar shi. Za mu iya samun jinkirin nasara idan akwai mai zunubin da mun san shi muka bar shi a cikin mu. To ya za a? Yace tunda sahabi ne ku daure shi, a shigar da shi gida na a daure shi. Shi kan shi Sa'ad bin Abi Waqqas, na gaya muku lokaci akwai marurai a jikin shi. Ko da ya hau dokin da zai tafi jihadin, sai da marurai suka fashe akan sirdin dokin, amma haka ya tsikari dokin kawai zai je cika alkawarin Allah da manzansa. To shine ce a cire Abi Mihjan daga ciki, a ɗaure shi inda aka ɗaura dokinsa, a ɗaure su tare. Kuna jin wannan magana? Shikenan yaƙi ya yaƙi. Sa'ad bin Abi Waqqas ba zai shiga filin yaƙin da rauni a jikinsa ba da rashin lafiya, sai dai command yake bayarwa. Ya riga ya san sahabbansa fiye da ka san 'yan Manchester da Arsenal. Wani muna iftar ana daga muna cin tuwo matasa har da YYG kun gan shi nan. Wallahi YYG ya san 'yan Manchester da Arsenal ne, mamaki. Duk Sahihul Bukharin da muke, ashe ni ban san ta inda yake kallon Manchester da Arsenal ba. Yayan Gambo shi ma duk ya san su, naji ana ta bayani abin gwanin ban mamaki. To Allah ya muku albarka, ana dai tare amma a dage a yi karatu don Allah. Allah ya muku albarka matasa. To shi ne shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya riga ya san hannun sahabbansa, ya san ƙarfin wane, ya san rauninsa. Haka yake raba musu aiki, ya ce wane ɗauki wuri kaza, zai daka tsawa ce wane canza hannunka, bugu ta dama yi yamma, wane ɗauki gabas, wane yi kaza, harbi ku saki. Haka yake ba sahabbai command. Kai haka dai duk da haka malam zubar da sahabbai ake yi, saboda an zo da giwaye, ba su saba da giwaye ba, ba su yaƙi da giwaye. Sannan kuma duk inda za a dawo an fi su yawa. Malam ƙaran takubba da tashin ƙura, Abi Mihjan na ɗaure, maye ya sake shi kawai sai ya fashe da kuka. Ya kuka, ya kuka, ya kira iyalin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ɗaga murya ya kira ta. Ta zo ya ce ina gama ki da girman Allah, don Allah, don son Allah, ki taimake ni, ki kwance ni in fita. Baya halasta ana zubar da jinin sahabbai alhalili na sallagon waɗannan mutanen banzan. Ya ce wallahi na sallagonsu, ni ne daidai da su, ku sake ni, ki taimaka ki kwance ni, wallahi ban tsoron ɗauri, in dai na dawo da raina da kaina zan dawo ku ɗaure ni, ba matsala ba ne. Mace da rauni sai ta ji abin ya mata, mijinta ne zai ɗau credit an aka yi nasara. Kuma ya faɗa ya ce wallahi na san kan mutanen nan, in kuka taimake ni wallahi zan fit, ana fa kashe sabon annabin Allah, haka ya faɗa. Kawai sai ta kwance shi, tana kwance shi ce kin ga Sa'ad bai da lafiya, taimake ni da dokin shi da makamin shi, saboda ni ya ƙwace nawa, taimake ni, ba a zuwa gona ba fatanya. Ya ce shi ma dokin ne alkawarin in ba kashe doki aka yi ba, dan shi yana tsinka doki abin shi, zan dawo da shi. Wallahi da ta kwance ya ce buɗe ni ta baya kar ya gani, dan ya gani dawo da ni zai kuma dole mai da'a. Yana zabura Sa'ad bin Abi Waqqas kawai sai ga fatan ɗin yaƙin ya canza, ƙuran ma kanta kalanta daban ne. Sai dai ka ji yana kawai kauce buɗa kai da ki dama bar ni da nan. Wallahi sai ya ce kai jama'a, sabon da suke tare da shi, ya ce in baicin na ɗaura Abi Mihjan wannan dukan dukansa ne. Ya ce kuma tashin dokin tsikaran da figan, ya ce wannan doki na ne kaza, irin faɗan doki na ne wannan. Kaji wannan ce mana ya gan mu a doki wai SDP, ga SDP mu nan ɗan ƙauye. Wallahi har wai wani ya ganni akan doki wai na ce wai Ai danda muke hawa fari biyar wanda Annabi ya ce a hau. SDP da kuke hawa wani can kala daban, kili ragon doki ma. Duk wanda ya san doki ya san farin doki rago ne. Baki za ka hau shi ke nagarta. Mai fari biyar aka wali gyara gaba Abdurrahman. To amma wallahi maganar nan ta ban haushi ko fa ustazu ne. To ni wani SDP in ka haɗa gaba ɗaya da APC da PDP sun kai mun littafi daraja ne? Kaji kaji wani ɗan ƙauye dan Allah. Ai mu almajirai ne. Kuma in muka shigo fagen siyasan ya muku lissafi za mu yi, gara ma ku ƙyale mu. Dan wallahi mu ma mun san kan tsiya. In muka ce za mu cin, za mu ɓata ruwa ba dan mu sha ba, kuma zai ɓatu. Sai dai kawai ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ke so. Mu muna na alifin ba'un ɗinmu, kuma Allah ka kashe mu haka. Ga su honorable ci a hannun hagu, Allah ya ba ku sa'a, Allah sa a yi zaɓe cikin aminci, ku ci cikin nasara. In kun ci ku yi abin da Allah yake so. Mu kuma muna na a masallaci, Alhaji Adamu ya ɗaure mu. To ba shi kenan ba, inna sa'yakum la shatta. Duk wanda Allah ya bashi yayi dama. Yan kasuwa su buga kasuwa malam. Dan amin ya rab, idan za ku iya zama multi-billionaires, dan Allah ka ku tsaya a millionaires. Ka yi kasuwa mai rai, ka zama ɗan kasuwa na gaske. A garin Gombe akwai 'yan kasuwa biyu da na sani. Alhaji Adamu, duk ran da suka fitar da zakka a cikin gari za ka gane. Wallahi kuma za ka gane ne daga masu sai da lemu da ayaba da ƙananan sana'o'i. In ka ga mutum na lodo yana ƙara jari, to wannan Alƙasim Suya ya yi zakka, ko Tinka Point ya yi zakka, ko wane ya yi zakka. Masu dukiya ne, ɗaya na raye, ɗaya ya rasu. In su sun fi biyu ma, in dai a Gombe ne. Wallahi suka fitar da dukiya malam, sai duniya ta amsa cewa sun fitar da dukiya. Allah ya saka musu da alkhairi. To kaga wannan haka Abi Mihjan ya fita. Annabi sallallahu Sa'ad bin Abi Waqas, na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na fi ƙauna. Sai ya ce da shi wannan doki tashin doki na ne. A ƙarshe dai sai na gefen sai ya ce wallahi iyalinka ta buɗe shi, shi ɗin ne, shi ɗin ne yanda ka gani shi ne. Sai kawai fashe da kuka ce la ilaha illallah, kuka sa mai saban Allah. Ku ji fa wannan magana. Suka ce to ai wannan abin tsakanin shi da ubangijin shi ne ya kai Sa'ad, bar shi shi da ubangijinsa su karata. Shine Sa'ad ya haƙura, kuma sanadiyan wannan Allah ya sa kai nasara a yaƙin. Ana dawowa ya ɗaura dokin ya shiga ya ce to ku zo ku sa hankan da ne muku alkawari, na dawo. Ku zo ku sa in za ku iya ɗaure ni. Kai kowa zai iya ɗaure shi? To sai wani abu mai ban sha'awa da ƙara imani ya faru a wurin. Kun san me shi? Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wallahi mu ko daga yau giya in zaka sha tulu 1000, ma'ana duk giyan da zaka sha ba za mu yi maka hukunci ba, mun haƙura mun barka da ubangijinka. Wannan aikin da kai mishi mu kafi ƙarfinmu. Shine shi ma ya fashe da kuka ce ai kuma an samu matsala. Ya ce da in na sha kuka zane ni ya zama kafara, zan je ba zunubi. Yanzu in na ƙara sha kenan Allah zai zane ni? Ya ce ba zai yiwu ba, na tuba. To ka ji dalilin tuban shi, taubatan nasuha. To dan girma Allah, ina masu saban Allah, ku zo ku yi tuba irin na Abi Mihjan, ku zo mu yi tuba irin wanda Allah yake so. Allah ka amshi tubanmu, Allah ka gafarta mana. Insha Allah ta'ala a nan za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu gobe. Gobe kuma Allah dai ta ce rana ta ƙarshe da za mu takaita a kanta. Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai sa mu tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. Asusunmu na masallaci yan uwa, muna dai ta ihu muna ta tayi. Kun ga daga gobe fa shiru zami, daga gobe shiru zami. Ina so dan Allah mu yi wani abu ɗaya gobe, mu tattaro duk 'yan sadakan da za mu iya yi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya zo da gudunmuwan shi za a yaƙi. To gobe ne mu ma ranar Badar ɗinmu. Ga dai Abi Mihjan ya tsikaru doki, to mu aljihunmu za mu tsikara. Kowa ya zo ya ba da nashi don Allah a yi ƙoƙari. Mata da ke gida ko an bayar a ƙara badawa, saboda kun ga daga yanzu sai dai bayan sallah mu fara abin da muka samu, mu fara ririta shi, mu fara 'yan bige-bige da abin da za a iya yi a masallacin nan. Waɗanda suke jin mu daga nesa, don Allah ku taimaka ku ba mu gudunmuwa. Idan Allah ya sa wani wanda ke da hannu da shuni, mutum ɗaya da zai iya aikin nan ya ji, mun san akwai masu yi, to muna maraba da ku. Ku zo ku samu Allah jarin ku, ku zo ku taimaki wurin da za a raya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da marayu da masu rauni a cikinsa. Account number mu yana nan dai kamar yadda aka sani, Jaiz Bank, 001 885 4493. Na haddace ranar jajibari. Na haddace ranar jajibari. Alhaji Adamu, ka gama mun dariya. Bankinmu kuma shine Jaiz Bank. Suna account ɗin Mus'ab bin Umair Central Mosque ko Islamic Center. Saboda haka don Allah ku ba mu gudunmuwa. Mun san cewa abubuwa sun yawa, amma ina tabbatar muku cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Duk wanda ya ba da gudunmuwa a farkon lokaci da taran shi da silaci, Allah kaɗai san iya shekara nawa zai wanzu a doron ƙasa. Allah kaɗai san gaban mai masallacin zai zama. Allah kaɗai san mahaddatan Ƙur'ani nawa zai fitar. Allah kaɗai ya san mutane nawa ne za su zo su amshi musulunci a wannan masallaci. Duk fasujadan da za a yi ma Allah a wurin nan, wallahi kana da lada, musamman ga Lailatul Qadari a yanda ake faɗa galibin rinjayen zaton ajibi ne ko daren 27. To kaga wannan dama ce, muna roƙon da Allah a sa gudunmuwa. Sannan su ma marayu duka dai tare za mu shiru a kai. Na marayu muna fatan mu saya musu abinci, mu yanka musu sa, mukan yanka mu ba su nama. Fatan mu shine kar su je suna roƙo ko su ɗauke ɗauke ko sallah ya zo su rinka jin kunci a rayuwarsu lokacin da musulmai ke farin ciki. Muna fatan wanda zai ba mu sanu ne, wanda zai ba mu shinkafa ne, wanda zai ba mu kuɗi ne, muna maraba da shi. Account number mu na marayu shine 00 26264944. Ai shi wannan ko a mafarki kam na san kila zai fita. A banki kuma Stanbic IBTC, suna account ɗin kuma Mu'az bin Jabal Foundation. Allah ta'ala ya kai mu gobe lafiya, Allah ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.